Kaga wani lokaci mutum yana shan taba ma sai ya wurgar da shi. To kaga ya ɗan sha ya shi kuma na AC in ka bari kuma bayan yana aiki, yana aiki, yana aiki. To kamar yadda yake kowane shekara a lokacin sanyi haka, gaskiya ne akan samu gobara akan gobara. So amma mu masu kwana-kwana, masu kashewa, a kullum dai muna nan a shirye muke, saboda mun san wannan lokacin har zuwa ƙarshen April na shekaran da za mu shiga, haka ne muke fama da kashe-kashen wuta. So domin me? Ko ina ya bushe. Sannan bayan ko ina ya bushe, ɗan ƙaramin wuta yana kusa da abubuwan da yake ƙonewa, sai ka gan cewa zafin ya yi transferring zuwa the other one, sai gan ya kama wuta ba tare da wani ɓata lokaci. So domin me? Kome suna nan sun bushe raɗau. So duk wani wuta ƙaramin da ya zo kusa da wayannan abubuwa masu kama wuta, sai gan ya kama wuta. To kaga wani lokaci a cikin ƙauyuka ka gani ana kokori, masu kama ɓera suna nan, masu kuma hura wuta cikin ɗakunansu su ji ɗumi yana nan. So sai ka gani in ba iya an lura da shi ba, sai gani abun ya fi ƙarfin jama'a, sai gani ya fara cin dukiyoyin mutane. To amma in aka iya kaɗan, in za ka ji ɗan ɗumi ɗin ma, ka zama cewa ka hura shi, kuna wajen kun gama sai ku kashe. To in kuka kashe, ka ga shi kenan. To amma in ku kuna nan kuna wajen kuma kuna nan kuna jin ɗumi kuma saboda jin daɗi kuma kun yi barci kun bari a haka, to sai gan komai ya hau. Ka gan wani lokaci mutum yana shan taba ma sai ya wurgar da shi. To kaga ya ɗan sha ya sauran da ya rage, sai gan kawai maimakon ya wurgar da shi a ƙasa ya take ya gan cewa ya kashu, babu, kawai zai wurgar da shi ko a cikin ciyawa, bai dame shi ba. Sai gan ya yi tafiyan shi, sai gan kuma daga can kuma wutan ya tashi. In babu kuma lantarki, wani lokaci akan hura kendir, sai a ajiye shi a kan abun da zai ci wuta. In kendir ɗin ya ƙare, to a ƙarshen kendir ɗin nan sai ka gan ya yi transferring heat energy kuma zuwa abun da aka sa kendir na kai, sai gan kendir ya ci wuta. Shi kuma na AC in ka bari kuma bayan yana aiki, yana aiki, yana aiki, sai gani ya zama roban nan insulator ɗin, abun da ya tare ya kare wayan, sai gan shi ma ya zama zafi. Sai gani daga zafin har ya zo kuma ya fara narkewa. To ya fara narkewa, sai gani kuma ya ci gaba kuma sai gan wuta ya kama. To ka gani dai mu dai kaga a kowane station muna da irin 'yan wanda suke tafiya suna sensitizing ɗin mutane, suna musu jawabi akan yadda za a kula da gobara, kar gobara ya dinga tashiwa. To ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi ku kare gidajenku da rayuwanku, saboda domin kar wuta ya tashi yana nan yana haɗa wayannan damages da yake kawo ma gidaje da kuma rayuka. So wayannan kullum su ɗin dai suna nan suna ta garin tafiya, muna kiransu field workers. So suna tafiya suna tattaunawa da mutane, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, suna ba su ɗan lecture, su educating nasu so don akan yanda za su yi amfani da wuta. Ko lantarki wannan ma bai kamata ma za ka bar gida sai ka bar shi on ba, sai ka kakkashe su, ka kakkashe komai. Abubuwan da yake yanda ka kunna ko su television ko su AC, ka ciccire su daga jikin bango. Bayan ka kashe, ka ciccire su, sai ka yi tafiyanka. In ka dawo kuma ka kunna, sai ka ji daɗinka. Haka ma za ka bar ofis ma, ka kakkashe komai. Ɗan minti 1 ya isa, ka dudduba kawai sai ka kakkashe, sai ka zo.
Sai ka bar ofis, sai ka dawo gida. Haka ma za ka tafi ofis kuma haka ka yi the same thing a gidanka. Amma kuma kar ka sa wani wai ana cewa boiler ring, ka ɗumama ruwa bayan ko maybe an ɗauke wuta, baka tuna ka kashe wannan boiler ring ba. Wannan bai cancanta ba. In kuma kana hanya, ko da ka kai ina ne, in ka tuna, ka shiga mota ka dawo, ka zo ka cire daga jikin bango. Eh, a wannan kalubalen nan, ka san wani lokaci in ba a kira da wuri ba, in ka je a makare, sai ga mutane ba su gane ba. Sai gan su gan kaman ka ki zuwa ne da wuri da gangan. Kuma ba haka ba ne. Aikinmu ne, kuma gwamnati tana biyan mu akan wannan. So da haka dole ne aka kira mu, mu tashi maza maza, shi ne ake ce kwana kwana. Muna nan so domin mu duba lafiyanku ne. To sai ka gan za mu tashi ne da wuri wuri mu je wajen. To amma in ba ku kira da wuri ba, shine yadda matsalan yake. Sai ga wani lokaci ana jefin motoci. Kar ku zo, kar ku zo, ba ma son ku, ba ma son ku. Ba haka ba ne. Yanzu wanda take ce maka ba ma son ku, ba ma son ku, inda za a wancan wajen nan kawai za a ce to daga nan har zuwa haka kar kowa ya motsa. A ce to ga ko sojoji ko police suna tambayan su, ko civil defense suna tambayan su, a cikin ku nan waye ya kira fire service? Za ga ba kowa. To ba kowa, ba ku kira fire service ba, ta yaya mu din za mu sani? Kuma kowane lokaci muna gaya muku ga number mu a television ma gashi ga number mu, a rediyo ma gashi ga number mu. Muna tafiya ma muna je muna sensitizing ɗin mutane, muna ba su nambobin mu, flyers kaman haka. To ka gan dukkan nambobin mu suna nan. To mutumin in ka karɓa, to ka yi make sure ɗin ka san ko da guda biyu ne a cikin nambobin. Ka san ma kawai na headquarter ya ishe ka. So in ka kira za mu kira. Kuma za a tafi a gurguje. So ba wannan ba damuwa. Dare da rana muna nan muna jira ne in akwai wuta a kira mu. Ko in akwai wani abu ana ce rescue, ko wani ya faɗi a rijiya ko menene, ko gini ya faɗi da tare da mutane, za a kira mu. Aikinmu ne mu je mu ceci rai. Ka gane ko? Musamman ma ko da ma kamar wanda ake ce flood, flood, flood. Aikinmu ne mu ceci rai, mu shiga ruwan mu bi. So domin kowane fire service ya iya bugan ruwa. Ko babu canoe, ko babu boat, ya iya buga ruwa yanda zai cece mutum. Kuma bayan yana buga ruwan kuma ya iya amfani da igiya da zai cece mutum. Akwai igiyan da muke amfani da shi musamman na ceto. In mutum ya faɗi a rijiya ko kuwa ga ruwa ya ɗauke mutum yana tafiya, akwai yanda za mu yi, ko kuwa mahaukaci ko mahaukata duka akwai yanda za mu yi mu kama su. Sai mu kai su gun da za a duba lafiyansu, shi kenan.